Littafin Ni da Antina kashi na ɗaya. Antin Umar, wato ƙawar mahaifiyarsa kenan, tana ɗaki abinta tana zaune tana jin Umar yana wanka. A hankali ta tashi ta lallaɓa saboda ta je ta kalla ma idonta. Tana tafiya cikin sanda tamkar wata ɓarauniya. Ai ko Umar bai aune ba sai ji yayi ana tura ƙofar toilet ɗin, kuma ya yi ragon azanci saboda already bai riga da ya kulle ƙofar toilet ɗin ba. Tana tura ko ta shiga. Tana shiga ta kalle sa zigidir haifuwan uwarsa. A hankali take wani lashe baki take faman matse ƙafafuwanta saboda ta kalli abin da take da buƙata. Ta jima tana dakon shi dama akan ta samu dama irin wannan. To amma ina, bata samu ba sai yanzu. A hankali ta maida ƙofar toilet ɗin ta kulle, kirif ta sa sakata ta kulle, ta zo gaban Umar ta tsaya. Shi kuma already Umar a wannan lokacin ɗin ya riga da ya zuba ma kanshi kumfa da sabulu, yana ta faman shusshuɗawa. Bai ankara ba kuwa sai da ya fara wanke fuskansa sosai da ruwan da yake zuba a shaya. Bayan ya wanke fuskan shi ne a hankali ya kalla dai kamar mutum na tsaye a gabansa. Ƙara wanke idanuwansa ya sosai yadda ya kamata. Yana wankewa sosai ya kalla zahiri mace ce a gabansa. To wannan kamar aljana. Amma kuma ya yi mamaki saboda ya kalla kamar tana kama da antinsa. Saboda dama wankan dare ne. Misalin ƙarfe 9 ne ma lokacin ɗin. A hankali ya ƙara buɗe idanuwansa yana gwalewa ko ya kalla antinsa ne ƙwarai a gabansa. Ya ce, "A'uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim." Allah ta ce, "Dakata. Me ya faru haka? Haba Umar, sai ka ce wanda ka kalla wata shaiɗaniya." Ya ce, "To ai na kalle ne kin yi mini shiga da antina shi saka. To kin ga kuma na san cewa ba antina ba ne saboda antina babu yadda za a ce ta shigo bangida ta same ni babu kaya a jikina daga ni sai ni, kuma ta zo ta ƙura min idanuwa tana ƙare ma suran jikina kallo. Kin ga dole zan yi kokwanto akan haka saboda na san ke ba antina ba ce." Ta ce, "Haba Umar, antinka ne mana, ko kana nufin ni ɗin aljana ce?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa aljana ce ke ba mutum ba, saboda kin san a aljanu ma akwai shaiɗanu." Nisawa kaɗan ta yi ta gyara tsayuwanta da kyau yadda zai ƙare mata kallo. Ta ce, "To shi kenan, na san ka san idan dai aljana ce ni, in ka taɓa hannuna ba za ka ji ba, amma in ka taɓa hannuna ka ji, ka san cewa ni ba aljana ba ce ko?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa, sai dai kuma ban san ko kana da ƙwarin gwiwan taɓa hannuna ba." Umar ya ce, "Allah sarki, ai ni ina da ƙwarin gwiwan da babu wani aljanin da zai iya shan gabana bare ma ya tsaya ce da min abin da ya ga dama, saboda ni ma ina ji da kaina." Ta ce, "To shi kenan, dama yana hannunka, ka yi abin da ya kamata." A hankali Umar ya ɗauko wandonsa ya saka, wato gajeren wando kenan wanda iya singallinsa kawai ya tsaya. Takowa ya yi ya ɗaura hannunsa a hankali akan hannun wannan baiwar Allah da ya gani a gabansa. Yana ɗaurawa ko ya ji hannun mutum fa ya kama. Ya ƙara kamawa da kyau ya ji ba hannun mutum ya kama. Ya ce, "Anti, to me ya kawo ki nan?" Ta ce, "Wallahi Umar, baran ɓoye maka ba. Tun zuwanka gidan nan gaskiyar magana shine kana burge ni sosai. Ka tafi da imanina sosai. Ka tafi da dukkan sha'awata. Gaskiya Umar, ina son ka. Ina so mu kasance a matsayin masu jiyar ma da junansu daɗi. Umar, gaskiya ni ba zan iya wata rayuwa idan babu kai ba. Don Allah Umar, ina so ka bani haɗin kai." Ajiyan zuciya Umar ya sauke a hankali ya ce, "Anti, haɗin kai kuma? Haba anti, bayan kin san cewa ke fa ƙawar mahaifiyata ce. Ta yaya za a yi ki ce wai in baki haɗin kai?" Ta ce, "To me a ciki? Tunda ai ba ni ce na haife ka ba, ni kawai ƙawar mahaifiyarka ce. Sannan kuma mahaifiyarka ni in je har gida na roƙe ta akan cewa don Allah ta bani kai saboda Ka dinga ɗebe min kewa saboda ka kalla 'ya'yana ba sa nan, suna makaranta, wasu ko sun yi aure. To sannan kuma ka kalla kai kuma ku huɗu iyayenka suka haifa, ko ba haka ba? Kuma kai ne ƙaramin ɗansu. Saboda haka shi sa na ce ta bani kai don Allah. Haba don Allah anti, dududu gaba ɗaya a duniyan gaba ɗaya shekaru na nawa ne? Na ƙure kenan fa shekara 25 a duniya. Ta ya za a yi ki ce wai kina so mu kasance a shimfiɗa ɗaya? Gaskiya ni anti in kika min haka baki min adalci ba. To ya zan yi? Ina fama da muguwar sha'awa wanda gaba ɗaya bana iya riƙe kaina. Don Allah Umar, ka taimaka ka bani zumanka na sha ko da babu yawa ne. Ajiyan zuciya Umar ya sauke yana ƙara wa ilahirin suran jikin antin nasa kallo. Babu wanda zai kalla antin sannan ya ce bata kai shekara 55 a duniya ba, saboda ba ƙarama ba ce, ta ɗan girma kaɗan, 50 kan zuwa 55 ta kai a duniya. Ta ce, to yanzu dai kana tunanin mene ne? Umar ya kalle ta da wani shanyayyen idanuwansa ya ce, gaskiya anti, ni wallahi bana jin zan iya abin da kike faɗan nan. Ta ce, to ni kuma ina ji a jikina cewa za ka iya wannan kenan. Hajiya Salma hamshaƙiyar hajiya, ga kuɗi ga isa, ga ji da kai ga aji ga kuma ɗaukan wanka. Hajiya Salma mace ce wanda aƙalla a ƙasara za ta iya kaiwa shekara 40 a duniya. Tana zaune a falonta tana kallon TV, sannan ta saka irin kaset ɗin Tom and Jerry nan tana kallo. Daga baya ta kalla wannan kaset ɗin Tom and Jerry ɗin ba zai mata abin da take da buƙata ba. Canjawa ta yi, ta shiga wani tasha wani wanda ake saka irin fina-finai na romantic hakan nan. Tana gani ko ta kalla wani matashin saurayi ingarma mai ji da aji ga kuma ƙarfi ga kuma faffaɗan ƙirji, da shi da wata 'yar ƙaramar yarinya siriruwa wanda aƙalla a ƙasara yarinyar nan ta ƙure kenan shekara 18 a duniya ko kuma zuwa 19. Ga ta da 'yan ƙananan nonuwa. Nonuwanta nan in mutum zai matse a hannunsa zai iya cika masa hannu, amma dai ba zai saura ba. Hajiya Salma tana ganin wannan guy ɗin da wannan yarinyar ɗin sai wani romantic ɗinta yake yi yadda yake da buƙata. Ya juya ta nan, ya kama nan, ya tsotsi nan, ya latsa nan. Haka wannan guy yake romantic ɗin wannan yarinya. Hajiya Salma gaba ɗaya ji ta yi abubuwan da suke yi suna bala'in burge ta. Da ji take tamkar ita ake ma wannan jakulkulin ɗin. A hankali ta jawo wayanta ta shiga cikin contact ɗinta tana neman wani lambobi. A hankali ko ta kira wani layi. Ana ɗauka ta ce, hello na gidana, ina kake ne? Ya ce, Hajjaju Makatu ikon Allah, ya aka yi ne? Ta ce, to tun da ka kalla na kira ka, ai kai ma ka san akwai abin da in ke so ne. To Hajiya, me kike da buƙata Hajjaju na? Eh, gaskiya abin da nake so shine ina da buƙatan yara ne 'yan shila wanda aƙalla a ƙasara kar su wuce shekara 20 20. To Hajjaju, an gama. Amma Hajjaju, na ce gani nan kuma sai an kira wasu yara. Ta ce, kai ɗin nan ba ka rabuwa da zalama wallahi, kar ka manta fa yara na fa in ka kawo su kai ma fa har da kai. Sannan idan ana wani lamarin ɗin kai ma har da kai. Ta yaya za a ce kuma za a ware ka? Kai ma ka san ba zai yiwu ba. Saboda haka a kawo min yara 'yan shila 'yan shekara 20 20, ina so in huta da su. In ya so in ka kawo su to kai ma sai ka san yadda za ka yi, kai ma ka kwashi rabonka. Wane ne wannan guy ɗin da Hajiya take waya da shi? Sunansa Faruk ne, amma an fi kiransa da Jajaye. Ɗan kawali ne, kawali ne sosai, iya kawali, saboda Hajiya Salma da shi take ji wajen kawalcinta. Duk wani kalan yaran mata da take da buƙata, Jajaye shi yake kawo mata su. Saboda Jajaye ya riƙa ya shahara a wajen kawalcin mata, shi yasa Hajiya Salma Bata da wani amintaccen yaron gidanta da ya wuce Jajaye. Hajiya Salma bayan sun gama waya da Jajaye, tana zaune tana ta nazarin ta ya za a yi ma su zo da wuri, saboda gaba ɗaya ta riga ta ƙagu, sha'awanta sai motsawa yake saboda tana ganin wannan fim ɗin romantic ɗin. Sannan kuma ta ƙi bari ta daina kallon fim ɗin saboda yana tuna mata da wasu abubuwa kala-kala wanda ita kanta bata san ta ya aka yi abubuwan suke faruwa ba. Wannan kenan. Jim kaɗan sai gashi ana knocking na ƙofa. Hajiya Salma ta ce, "Yes, come in." Ƙofa aka turo a hankali aka shigo, ga nan Jajaye a gefe, sannan ga wasu yara 'yan shila, 'yan shekara 20-20, kamar dai yadda Hajiya Salma ta buƙata. Suna wani taku, suna rangaji, suna wani juya mazaunansu. Mazaunansu sai sama yake yake ƙasa. Da aka rantse da Allah cewa da gangan suke juya shi, amma ba haka ba ne. Kawai cika ne da kuma girman ɗuwawu wanda Allah ya hore musu. Shi ya sa suke taƙama da hakan ɗin, babu laifi. Hajiya Salma sai wani matsa ido take saboda ta kalli kayan aiki sosai, babu dama. Hajiya Salma ta yi wani murmushin gefen baki saboda ta kalli abubuwan da take da buƙata kalan yadda take so, haka Jajaye ya kawo mata wannan yaran ɗin. Wani farin ciki ne ya lulluɓe Hajiya Salma saboda ta san cewa yau fa akwai kodumo, abubuwa za su faru sosai yadda take da buƙata. Wannan kenan. Ƙauyen Ɗan Ali wani ƙauye ne wanda ya tara mutane kala-kala daban-daban. Sannan kuma ƙauyen yana da wani mutumi mai suna Maigari. Maigari ya samu dama, sannan kuma yana aiki da daman da ya samu, yana sheƙe ayansa da shi da ɗansa. Duk wata macen da Maigari ya kalla ta yi masa, to fa sai ya samu dama ta yadda za a yi ya samu ya buge ta, saboda yana da fadawa waɗanda suke ba sa haɗin kai sosai yadda ya kamata. Fadawan nan kuwa su ne akwai na ɗaya akwai Iro, akwai Dauda, akwai Mudi. Wannan su ne fadawan Maigari, wato dogarayen shi kenan, wanda duk abin da Maigari yake da buƙata da zaran ya saka su, to shi kenan fa magana ya ƙare. Sannan kuma akwai yara a garin nan wanda Maigari ya riga ya rubuta sunansu, ya buga musu tambari akan cewa kowacce a cikinsu sai ya bi su ɗaya bayan ɗaya domin ya sha romansu. Kuma ba wai zai dinga zamani ba ne da mutum ɗaya wai sai ta ƙare sannan ya ɗauko wannan. A'a, kawai abin da ya raya a ranshi kawai shine yau in yayi da wannan, gobe zai yi da wannan, jibi yayi da wannan, gata yayi da wannan. Shi ya sa ni ma nan nake so in gaya muku sunansu kamar yadda Maigari ya lissafa su. Na ɗaya akwai ‘Yar Cakwai, na biyu akwai ‘Yar Lele, na uku akwai Asabe, na huɗu akwai Ruki, na biyar akwai Zuli. Waɗannan yara su ne yanzu suke tashi a garin ƙauyen Ɗan Ali saboda yaran sun cika sosai. Komai nasu ya cika. Akwai ɗuwaiwaya, akwai nonuwa, akwai baya, akwai ƙirji, akwai duk wani abubuwan da ɗa namiji zai kalla hankalin shi ya tashi a wajen waɗannan yaran ɗin. Shi ya sa Maigari ya sa ido akan cewa lalle lalle sai an kawo masa wannan yaran ɗin domin ya samu ya sha romonsu, ya samu ya sha raɓansu. Shi ya sa Maigari yake da fadawa na faɗa a ji, sannan fadawansa 'yan amana ne. Sannan kuma kar ku manta fa Maigari fa yana da mata, yana da mata kuma ita ma matan gaskiya babu laifi. Kawai dai kun san mutum abin da rai yake so aka ce wai gangan jiki bawa. Wannan kenan. Wannan kenan. Gefen anti kuwa, anti yanzu shi kenan babu yadda za a yi kenan, don Allah ki bar maganan nan. Dole sai na miki abin da kike da buƙata kenan. Gaskiya Umar ka yi haƙuri. Shi ne kawai abin da zan iya gaya maka.
Dole dole ka san ni a matsayina na ƴa mace, sannan dole ka bani farin ciki gaskiya, saboda babu yadda na iya. Shi dai Umar ba haka ya so ba. A hankali antin nasa ta tako zuwa gabansa, tana zuwa ko dama already dogon riga ne kawai a jikinta. Kafin ta ƙaraso gare shi ma ta zuge dogon rigar nan ta yadda shi, ba abin da ya hallara a jikinta illa wani tantsa-tantsan nonuwanta. Ta girma fa, amma saboda akwai gyara, akwai kula, nonuwanta ne suka bayyana suna masa kallon ƙurilla. A hankali Umar ya lashe bakinsa saboda ya kalla kayan aiki sosai, wanda shi kansa bai yi tunanin cewa zai gansu a yanzu ba a zahiri haka ba. Wani ajiyan zuciya Umar ya sauke a karo na biyu. Ita ko antin nasa ta ƙara zuge ɗan pantin da yake jikinta, ya zamana babu wani kaya a jikinta. Ta zama ita ma zindir haifuwan uwarta. Shi ko Umar dama already ya riga ya sa gajeren wando. Ai kuwa antin sannan tana ƙarisawa gare sa, ta manna sa da jikin bango, ta ɗauki hannunta ta ƙasa tana jawo da shi a hankali a hankali a kan singallin sawunsa har ta zo kan cinyarsa tana shafawa. Umar ji yayi kamar ya sa ihu ne ko ya zai yi ne, shi kansa Umar ya ma rasa me zai yi. A hankali har hannunta ya zo kan fen nasa, wato hajjiyarsa kenan, tana shafawa ya ce, "Wayyo Allah, wayyo Allah antina, antina za ki kashe ni, wayyo Allah na, ah, ah, wayyo Allah na." Haka antin nasa take ƙara shafawa, take ƙara mamulawa. Ai kuwa Umar bai yi aune ba kuwa sai ji ya yi hannun antin sannan a cikin wandonsa. Ta riga ta shige cikin wandonsa dam-dam, tana wani ƙara matse zalmalolonsa ko in ce fen ɗinsa a hannunta, tana wani mamula baki a hankali take ƙara shafawa. Haka hannunta ya je kan kaciyansa tana murza masa kan kaciya. Shi kuma gaba ɗaya Umar ya fara hawa sabis, ya fara hawa network, ji yake ya sa ihu ne ko ya zai yi. Haka Umar fa ya fara ɓari saboda yadda antin sannan take wasa da ilahirin zalmalolonsa a hannunta, take murza masa kan ɗan kaciyansa take murzawa, take wani gurnani. A take a lokacin ɗin idanuwan antin sannan ya sauya daga yadda yake na asali, ya canja ya dawo wani kala. Shi ko Umar ji yake yi ina ma ina ma anya shi ne kuwa a cikin wannan yanayin ɗin, wanda bai yi ma tunanin ko tsammanin cewa hakan zai kasance da shi a wannan lokacin ba. Umar bai san lokacin da shi ma ya rungumi antin sannan ba. Yana rungumanta ko ya ji jikinta ya yi wani laushi, ya yi wani kala kamar wani jikin kuliya. Jikinta laushi sosai ga santsi. Ya ce, "Anti," a kunnenta yake gaya mata wannan siririn maganar nasa a hankali yake cewa, "Anti, anti ke ce kuwa?" Ta ce, "Umar, wallahi Umar ni ce, Umar ni ce wallahi. Me ka ji? Me ka ji Umar?" Ya ce, "Anti, wallahi jikinki kamar na kuliya." Wani murmushi ne ya kama antin sannan ta ce, "Gaskiya ne. Ka ce ka fara jina kenan." Eh, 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 eh. Haka yake ɗaga mata magana kamar wanda yake fisga maganan ɗin shi. Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan dakata. Mu haɗu a littafi na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai sosai. Sannan kuma akwai maganinmu wanda already yanzu haka muke sai da shi kuma yana kasuwa. Ga wanda yake da buƙata sai ya yi magana ya ce, "Ɗan Bello, ina da buƙatar magani." Maganin kuma kamar haka shine magani ne kala uku, ba wai da yawa ba. Akwai maganin nono wanda idan nononki ba kya so nononki ya zube, ko kuma in ya zube kina so ya taso ya tsaya ya dinga kallon maigida da zaran ya dawo, to akwai wannan maganin ɗin. Sannan kuma na biyu shine akwai maganin baya, wato maganin uku kenan, ɗoyawaya kenan. Idan ɗoyawayanki su ma kina so su dinga rawa suna ɗaukan hankalin maigida, shi ma akwai maganinsa. In kina so sai ki yi magana. Sai kuma uwa uba, wato maganin gaba kenan. Maganin gaba akwai sanyi wanda yake cire sha'awa, wanda idan mijinki ya zo saduwa da ke zai dinga jinki babu daɗi, baki da ruwa. Yana yi kina jin zafi, za ki ji baya jin daɗin ki.
To sanyi ne. Akwai magani giredi wanda in kika yi aiki da shi, in Allah ya yarda daɗinki zai dawo yadda kike da buƙata. Da ki ji mijinki da zaran ya zura miki fiyan nasa a ƙasanki, za ki ji yana cakwal, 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 eh? Har ya ɗauki seti, da ki ji yana ta sambatu yana da cewa wance 'yar albarka, wance 'yar aljanna, wance kaza kaza kaza. Ah, wayyo! To duka wannan ba komai ba ne illa gyara. Gyara ne kaɗai zaki yi saboda ki kama mijinki a hannunki, ya zamana mijinki naki ne ke kaɗanki. Eh, dan Allah.